Kuma ita ce ta ɗaya a cikin jarumai mata. Halima Atete tana da kuɗi da ya kai darajar naira dala 300,000. Ta shida. Ta shida ita ce Maryam Waziri. Maryam Waziri shahararriyar tauraruwa ce a kafafen sada zumunta na Najeriya, mai ƙwazo, 'yar wasa ko kuma mai tasiri a kafofin watsa labarai. Maryam Musa Waziri 'yar Najeriya ce da ta shahara a masana'antar fina-finan Kannywood. An fi saninta da suna Maryam Waziri. Wasu daga cikin fina-finanta sun haɗa da Yaƙin Mata, 'Yan Zamani, Aminan Juna, Muguwar Mace, Labarina da Ɗan Halak. A jerin wanda suka fi kuɗi, tana da kuɗin da ya kai darajar naira dala 350,000. Ga ta sabuwar 'yan fim, ba ta daɗe sosai a fim ba amma ta tara wannan kuɗi. Ta biyar, Hadiza Gabon. Hadiza 'yar asalin Hausawa ce Najeriya, asalin haifaffiyar Gabon ce. Mahaifinta ɗan Najeriya, an haife ta a Gabon. Sannan kafin ta koma Najeriya cikin tsari don neman aikinta. Ba wai ita kaɗai ba ce ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata masu tasowa ba, amma ita babu shakka tana daga cikin mafiya yawan kyawawa da kuma girmamawa a tsakanin mata da suke tasowa a lokacin. Jarumar ta yi nasarar zuwa ta biyar saboda tana da kuɗin da ya kai dala 500,000. Ta huɗu, Maryam Booth. Maryam Booth ta yi nasarar zuwa na huɗu a cikin jerin attajiran matan da suka shahara a masana'antar Kannywood. An haife ta a Najeriya, wacce ta taka rawar gani a wani fim da ake kira da The Milkmaid a shekara ta 2020, wanda ita ce ta wakiliyar Najeriya a mafi kyawun rukunonin fasali na duniya a gasar Academy Award. Maryam Booth na ɗaya daga cikin masu tarin masoya a social media. A halin yanzu tana da mabiya sama da miliyan 1 a shafinta na Instagram. Jarumar tana da kuɗi kimanin dala 750,000 kamar yadda aka ƙiyasta a wannan shekarar. Jaruma ta uku ita ce Nafisa Abdullahi. Al'amarin shi ne ambaton Nafisa Abdullahi a gaskiya tana ɗaya daga cikin masu ra'ayin mazan jiya kuma 'yar wasan fim. Nafisa Abdullahi a matsayinta na cikakkiyar jaruma musamman tana ɗaya daga cikin mawadata, kuma babu shakka hakan take. A shekara ta 2021 kimanin darajar dukiyarta ya kai dala 750,000. Ta biyu, macen da ta biyu da ta fi kowa kuɗi a Kano ita ce Hafsat Idris. Hafsat Idris ba zai iya jerin masu kuɗi ba zai iya kammala ba sai an sako Hafsat Idris, saboda na ɗaya daga cikin kyawawan 'yan matan Kannywood, sannan kuma mai abubuwan birgewa, ga ta attajira. Bayan kasancewarta na biyu mafi arziki a 'yan wasan Kannywood, ba za a iya lissafa kyawawan 'yan mata guda biyar ba ba tare da an faɗo sunanta ba. Ita ce ta yi nasarar zuwa ta biyu a cikin matan da suka fi arziki a Kannywood, wanda kuɗinta ana tunanin ya kai kimanin dala miliyan 4. Ta farko, wacce ta fi kowa kuɗi a Kannywood, wadda da mun faɗe ta ka san cewa haka yake, ita ce Rahama Sadau. Rahama Sadau fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Rahama sananniyar jaruma ce da ta shahara wajen iya acting da rawa a jerin jaruman Kannywood da suke taka rawar gani. Rahama tana fitowa a cikin fina-finai da yawa a Najeriya da na Hausa da yaren Ingilishi da kuma ƙasashen waje. Ita ce ta lashe kyautar Best Actress a Kannywood, kyautar City People Entertainment Award 2014 da 2015, ta kuma samu kyauta mafiya kyawun 'yar wasan fina-finai ta Afirka a bikin bayar da lambar yabo a Afirka shekara ta 2015.
Jerin darajar kuɗinta da ya kai kimanin dala miliyan 5. To jama'a, waɗannan su ne jerin mata mafiya kuɗi a masana'antar Kannywood. Yanzu a bibiye mu a Zamani TV, a danna mana subscribe, a yi liking, a yi comment, sannan a yi sharing domin jin mazaje jarumai guda 10 da.